Tatsuniyar mu ta yau, za ku ji tatsuniyar Amina da Asma'u da kuma Hauwa'u, waɗanda suke ‘'ya'yan wani babban sarki ne a cikin wata masarauta, wanda ɗaya daga cikinsu wacce ake kira da Asma'u ta kasance mace mai ruwan ido, wacce ta je ta auro wa kanta miji mai kama da biri, wanda a zahiri ma biri ne. Sai dai hakan ya zame mata mafi alkhairi ne, saboda shauran ‘'yan uwanta sun kasance masu kwaɗayi ne da kuma son abin duniya, duk da su ‘'ya'yan manya ne a cikin gari, amma suna da kwaɗayi da son abin duniya. Wannan labari zai koya mana darasi da kuma zaman rayuwa. A cikin wani ɗan ƙaramin ƙauye wanda yake yammacin Afirka, wanda ake kira da Zo Mu Zauna Tare. A cikin wannan gari akwai wata masarauta wacce aka yi wani sarki mai suna Sarki Haladu. Sarki Haladu ya kasance yana da mata guda uku, amma duka a cikinsu babu wacce ta taɓa haihuwa. Har gobe, har izuwa yau, Sarki Haladu yana son matar shi ta haihu ko da guda ɗaya ce daga ciki, amma babu wacce ta taɓa haihuwa. Ya tattaro duka malaman cikin gari da manya-manyan bokaye kan su mai addu'a ko kuma a mai tsafe-tsafe saboda matar shi ta haihu, amma hakan bai yi tasiri ba, saboda a cikin matan nan nashi guda uku babu wacce ake tunanin za ta haihu, kuma matsalar ba daga matan ba ne, daga shi ne, ga shi kuma babu yanda ya iya. A kwana a tashi, Sarki Haladu bai gajiya ba, kullum cikin roƙon Ubangiji yake kan cewa, Allah ina roƙonka ka azurta ni ko da da ‘ya ko kuma ɗa ne guda ɗaya. A ta ɗaya ɓangaren kuma, matan nan nashi guda uku sun kasance masu matuƙar kishi ne, saboda duk abin da Sarki Haladu zai yi wa guda ɗaya, to tabbas sai ya yi wa duka shauran matan guda uku. Hakan ya kasance suna rayuwa cikin kishi da kuma baƙin hali, wacce kowacce ba ta so ta ga ɗaya ta kere mata ko da da atamfa guda ɗaya ne. Sarki Haladu, saboda shi sarki ne a cikin wannan gari mai tarin dukiya da kuma manya-manyan sojoji mayaƙa wanda sun kai kimanin mutum 700,000, wanda duk ƙauyukan da suke kusa da su babu ƙasar da ta kai wannan masarauta yawan mayaƙa, wacce ake kira da Zo Mu Zauna Tare. Wata rana Sarki Haladu ya haɗa wani gagarumin biki kan cewa ya yi alƙawarin sai ya ciyar da mutum 200,000, ko da Allah zai sa Allah ya amshi addu'arsa ya samu ko da ɗa guda ɗaya ne wanda zai zama magajinsa ko da bayan ransa, ko da mace ce. Haka Sarki Haladu ya tara taron manya-manyan mutane da kuma manya-manyan almajirai har ma da waɗanda ba ma a cikin gari suke ba. Sannan ya sa aka yi girki iya girki, aka dafa abinci iya abinci, babu wanda bai ci abinci ya ƙoshi ba a cikin wannan gari. Hatta tururuwai sun san ana wani abu, saboda an yi ɓarnar abinci sosai, an ci abinci an ƙoshi, sannan an ci nama kamar ba gobe. Bayan an gama wannan biki ne Sarki Haladu ya tattara matan nan nashi guda uku, sannan ya ce musu, don Allah ba wai iya ni ni kaɗai zan ringa roƙon Ubangiji kan ya azurta ni da ɗa ko kuma ‘ya ba, kuma a cikinku idan har kun yi sallah ku ringa roƙon Ubangiji kan cewa Allah ya ba ko da ɗaya daga cikinku ne ‘ya'ya. Kawai ya ga kowacce ta ɓata rai, sannan ya ce, na san ku da baƙin kishi, to ina roƙon Allah kowacce ya azurta ta da ɗa ko da guda ɗaɗɗaya ne. Sannan dukansu suka haɗu suka yi murmushi. Sarki Haladu ya yi dariya ya ce, Allah ni dai ina roƙonka, ko a cikin matan nan nawa guda uku ne, ni ko da guda ɗaya ce, Allah ina so ka ba ta ɗa ko kuma ‘ya saboda ya zama magajina ko da bayan raina. Dan na san cewa idan har na mutu wannan masarautar to tabbas za a shiga wani hali, saboda ba lallai a samu wanda zai iya tausayin talakawa kamar ni ba. Amma idan har daga tsatsona aka samu wanda zai mulki wannan gari, to tabbas a raina nake ji za a yi adalci. In ji Sarki Haladu kenan. Sannan ya ce kowacce na sallame ta ta tashi ta koma ɗakinta. Duka matan nan nashi guda uku kowacce ta tashi cikin ɓacin rai tana cewa, to idan har wance ta haihu shi a tunaninsa za a zauna lafiya ne? Ai wallahi ko haihuwar za a yi sai dai kowacce daga cikin mu ta haihu. Kowacce ta tashi ta kama hanya ta tafi zuwa ɗakinta. Washe gari da safe, malamin masarauta wanda ake kira da Jibrin ya zo ya samu Sarki Haladu cikin farin ciki da kuma girmamawa. Yana zuwa ya sunkuya ya ce, ranka shi daɗe ya sarkina. Sarki Haladu ya ce, tashi Malam Jibrin, ba girmanka ba ne, ka girme ni, bai kamata ka ringa durƙusa min ba. Malam Jibrin ya ce, ai girmanka ne saboda kai ne mai martaba, dole ne mu baka girma. Sannan ya ce, na yi wani mafarki wanda zai zame ma alkhairi a gare ka. Sarki Haladu ya ce, haka ne Malam Jibrin, ina sauraron ka, Allah ya sa dai wannan mafarki naka ya zama gaske. Malam Jibrin ya ce, Na yi wani mafarki kan cewa Allah zai azurta ka da 'ya'ya mata guda uku, kuma dukansu kyawawa wanda samari za su yaba a kansu sosai da sosai, amma sai dai akwai wani sharaɗi guda ɗaya. Ka je rijiyar bayan gari, rijiyar da ake kira da Namu Naku, sunan rijiyar kenan Namu Naku. Idan ka je cikin wannan rijiyar, ka samu ƙwan zabi guda uku, sannan ka jefa cikin wannan rijiyar. Sannan idan ka jefa kai kai kaɗai ba tare da wanda ya raka ka ba, sannan ka dawo fada, kowacce a cikin matan nan naka sai ka je ka kusance ta, in ji Malam Jibrin. Sarki Haladu ya ce to shi kenan, zai aikata. Sannan Sarki Haladu ya yi amfani da wannan shawara da kuma mafarki da Malam Jibrin ya ce ya yi. Malam Jibrin ba normal malami ba ne, malami ne kuma boka-boka ne. Haka Sarki Haladu ya je ya yi duk wannan abin da Malam Jibrin ya ce ya gane mai a mafarki. Sannan ya zo ya aikata duk abin da Malam Jibrin ya ce mai. Aikon bayan watanni 3, kowacce daga cikin matan sarki ta samu da juna biyu. Sarki ya yi murna sosai da jin wannan labari, sannan ya sa a haɗa mai walima. Aka haɗa wa sarki gagarumar walima, aka yi taro iya taro, sannan aka ci abinci iya cin abinci. Har ƙauyukan da suke maƙota sai da suka samu labarin Sarki Haladu matansa na da juna biyu, kuma duka matan guda uku kowacce tana ɗauke da ciki. Sarki Haladu murna kamar ta kashe shi. Haka kurin Sarki Haladu yakan iya ba mutum kyautar raƙumai guda 50 saboda tsantsar dukiya. Bayan wata 9, lokacin da ciki ya isa haihuwa, dukansu naƙuda ta kama su a lokaci guda ɗaya. Sarki Haladu ya ruce, ya susuce, ya rasa ya zai yi. Sannan aka kira unguwannin zoma har da na ƙauyukan da suke maƙota kan a zo a anshi haihuwar matan Sarki Haladu. Aka zo cikin gaggawa, sannan aka anshi haihuwar matan Sarki Haladu duka guda ukun, dukansu suka haifi mata. Lokacin da za a sa musu suna, ɗaya aka sa mata suna Amina, ɗaya kuma Asma'u, ɗaya kuma Hauwa'u. Sannan aka yi taro na suna, taron da ba a taɓa irin shi ba a cikin wannan gari. Saboda an yi taro da har aljanu sai da suka bayyana a cikin wannan taron sunan. Kowa sai da ya bayyana. Don tsabar murna, Sarki Haladu sai da ya tattara mafarautan cikin gari, sannan ya ce, na ba ku umarnin cewa sai kun yi shekara ɗaya ba ku shiga daji kun yi farauta ba, saboda su ma namomin daji su huta da dukkan wani dabbobin daji su ma su huta, saboda su tabbatar cewa ana shagali a gidana. Mafarauta suka yi amanna da wannan magana da Sarki Haladu ya faɗa musu. To, an kai an kawo, tafiya ta kai tafiya, bayan shekara 5 yara sun fara girma. Har aka yi tafiya ta kai tafiya, aka tafi bayan shekara 15, yara sun yi wayo sosai, inda samari har daga wata masarautar kowa yakan zo domin ya nuna buƙatarsa a kan wacce yake so. Sai dai ana wata ga wata, sarki bai san cewa duk wannan shekarun da ya kwashe yana raino ba, bai san cewa ba 'ya'yan 'yan adam yake raina ba, 'ya'yan manya-manyan aljanu ne duka guda uku. Saboda wannan boka da wannan shawarar da ya zo mai da ita ba wai daga Ubangiji ba ne ba. Kawai ya je ya yi tsubbace-tsubbacen shi ne da tsafe-tsafensa, inda ya haɗa kai da manya-manyan aljanu. Har yara ta kai ta kawo suka zama shahararrun masu kula manya-manyan aljanu. Saboda ba sa yin zance sai sun fita can cikin jeji. Sannan idan suka je jeji, kowacce a cikinsu akwai wacce take kulawa. Kwata-kwata ba sa kula ɗan adam. Saboda idan har suka je cikin jeji, wata tana soyayya ne da gwaggon biri, wata kuma tana soyayya ne da alade, wata kuma tana soyayya ne da jakin dawa. Sarki Haladu sai ga ƙarfe 9 'ya'yan nan nashi guda uku sun hau doki sun fita. Har abin ya fara ɗaure mai kai, kuma ba tare da kowa suke fita ba. Wata rana ya sa fadawa kan su bi su su gane mai me yake faruwa. Suna zuwa suka ga mutane sun rikiɗa sun koma masu ƙaho. Fadawa abin ya tsorata su sosai, ya ga suna kula kuma namomin dawa, kuma ba namomin dawa ba ne, a zahiri ne za ku gansu namomin dawa, amma su kallon 'yan uwansu aljanu suke yi. Maza maza fadawa suka dawo suka faɗa wa sarki abin da ya faru. Sarki ya jira misalin ƙarfe 12 na dare domin ya ga dawowarsu. Suna dawowa kawai sarki ya zare takobi ya ce, ku faɗa min daga ina kuke kuma su waye ku? Duk tsawon shekarun da na ɓata ina rainon ku, ashe ku ba mutane ba ne ba. An gaya min komai. Sannan Asma'u ta yunƙuro ta ce Abba, ya ce ki rufe min baki. Sannan ya sa fadawa su zo su ɗaure su.
Fadawa suka ɗaure su, aka kira manya-manyan malamai cewa za a yi musu sauka domin duk aljanun da suke jikinsu su bar jikinsu. Shi bai san cewa su aljanun ba ne ba ma gaba ɗaya. Saboda tun wannan ƙwan da ya je jefa guda uku a cikin rijiya, ai ya je ya kai wa aljanu ne kan cewa yana buƙatar 'ya'ya guda uku. Sannan matan sarki dukansu ukun suka fito, kowacce ranta a ɓace kan cewa ba a yarda da 'ya'yansu ba, za a yi musu sauka. Sannan Sarki Haladu ya ce, ku tsaya ku gane wa idanunku abin da zai faru. Sannan aka fara karatu, karatu ya nisa sosai, kawai suka fara rikiɗa, suka fara dawowa siffansu ta ainihi, manya-manyan gagaruman aljanu ne. Sannan sarki ya sa a ƙona su saboda sun wahalar da shi tsawon shekaru yana renonsu. Sannan shugaban aljanu ya bayyana ya ce 'ya'yansa ne, saboda haka babu yanda za a yi a ƙona su, a tsaya da karatu haka. Sannan malamai suka tsaya da karatu, aka ce za a sasanta. Sarki ya ce shi fa bai yarda da sasantawa ba, an yaudare shi tsawon shekaru yana kiwon 'ya'yan aljanu a matsayin 'ya'yan ɗan adam. Sannan ya ce a ci gaba da karatu, ga shi an ɗaure su sosai da wata kaca wacce a jikin kacar akwai wani rubutu da malamai suka yi, ba su isa sun tsinka wannan kacar ba. Sannan sarkin aljanu ya ce, in dai har kuka yi haka to kun kulla shirin yaƙi tsakanina da ku. Sannan Sarki Haladu ya ce, ka sani ba ma tsoron ku saboda mu muna da ayar Allah. Yanzu kuna rena mana wayo, dukanku za mu yi maganin ku. Sannan Sarki Haladu ya ce, ai abin da aka min zambata ce. Sannan ya sa a kira mai Malam Haladu. Aka je aka kira Malam Haladu. Sannan Malam Haladu ya ce, eh tabbas na ga kana buƙatar 'ya'ya ne kuma Allah bai baka ba. Wannan dalili ne ya sa muka haɗa kai da sarkin aljanu saboda ni ina magana da manya-manyan aljanu ne kan cewa za su baka 'ya'ya guda uku amma daga nasu ne. Za ka rene su sannan har su girma. Ka ga ai abin da na yi ba laifi ba ne. Take Sarki Haladu yana tasowa ya kifa mai mari ya ce, ina ma kallon mutum mai daraja mai girma, ina ganin ka a matsayin babba, ashe kai babban banza ne. Sannan Sarki Haladu ya ce wa sarkin aljanu, ga 'ya'yanka nan ka kwashe su ka tafi da su, kawai ba wata alaƙa tsakanina da su da kuma tsakanina da kai. Sannan su ma da Husna da kuma Asma'u da Hauwa'u suka ce ba za su tafi ba, su za su tsaya su yi rayuwa da Sarki Haladu. Sannan matan sarki suka ce su ma suna son 'ya'yansu. Sannan Sarki Haladu ya ce idan har ba ku tafi da su ba, to tabbas za a ci gaba da karatun nan domin a ƙona su. Sannan aka kunce su da wannan kaca wacce aka ɗaure su ta yadda ba za su iya kuncewa ba. Kowacce ta dawo ta zo ta rungumi mahaifiyarta wacce ta haife ta. Sannan suka yi bankwana, inda daga nan ne suka bi sarkin aljanu suka ware, ba su sake dawowa ba. Daga wannan lokacin babu labarinsu kuma babu ɗuriyarsu. Haka Sarki Haladu ya ci gaba da gudanar da mulkinsa a cikin wannan ƙasar ba tare da 'ya'ya ba. To wannan dalili yana nuna mana cewa idan har baka samu 'ya'ya ba a rayuwarka, to kada ka je ka biye wa malamai da kuma manya-manyan bokaye, ka ci gaba da roƙon Allah har Allah ya sa ya baka.